Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Ɗanladi, ba haka muka yi abin nan ba fa. Mun yi abin nan a cikin mutunci. Na ɗauki hakinku na baku. Me kuke so kuma a wajena?
Kaga Auwalu, ba fa gaskiya ba ne, don ba hakkin mu ka ɗauka ka ba mu ba.
Kamar ya ban baku hakinku ba? Ana gama harkar nan fa na ɗauki hakinku na baku.
Kaga Auwalu, ka san mun san ka sai da filin nan miliyan 25 ko? Duk da ka mana ƙarya. To don haka, kamar yadda na gaya ma ɗazu, za ka raba kuɗin filin nan kashi uku, ka ɗau kashi ɗaya, ka ba mu kashi biyu.
Ko kuma hukuma ta shiga tsakani ba?
A'a, ba wata hukuma da za ta shiga tsakaninmu. Kuna ji na? Ba wata hukuma. Ni yanzu haka bari zan ba ku wani abu.
Nawa za a ƙara mana?
Yawwa, zan ba ku 100,000.
Ka ga Ɗanladi, wannan bai shirya sabgan nan ba, zo mu sata.
Kun ga zo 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 zo, kana ji na? Da Allah mu fahimci juna, to shikenan zan ƙara muku 500,000.
Ka ga Auwalu, in baka shawara?
Eh, ba ni shawara.
A cikin kuɗin nan za mu iya ansan miliyan 5 mu yi haƙuri, saboda kai ma ai ka fita da fitarka, kuma ka san mu 'yan uwanka ne.
Miliyan 5? Kai da Allah kar ku rena mu hankali mana. Wannan wani irin magana banza ne, magana wofi. Kawai shikenan sai in ɗauki miliyan 5 a cikin harkar da aka yi, duka duka harkar ma nawa ne? Wallahi ba zan iya ba.
Oke, duk abin da muka ma baka gani ba kenan.
To me kuka yi? Wani aiki kuka yi min?
Kaga, Ɗanladi, zo mu sata.
Eh, ku sata ɗin. Aji zancen banza, zancen wofi, ni za ku rena hankali? Barayin banza, azzalumai, macuta? Wallahi ba ku isa ba, kun yi ƙarya Allah. Haba. Cap.
Duniya rance ga masu giba ce.
Malam Kabir, barka da warhaka.
Kai, haka shi ubangidan naku ya nuna muku ku dinga gaishe ni?
To ta yaya zan gaishe da kai? Ban gane tun da kake so ran gaishe da kai ba. In wannan gaisuwar da muka bata ma ba, sai ga mutum zan gaishe da kai. Barka da aiki. Shikenan ba?
Ka san me yasa nake son magana da kai yanzu?
Ban sani ba, sai ka faɗa.
Akwai Alhaji Tahir da shi da Alhaji Bashir, mutanen da aka yi seizing license ɗinsu na karɓar kaya a nan gurin. Ka san su ko?
Ban san su ba.
To ina so ka dawo musu da shi.
To ai ban san su ba, su waye Alhaji Tahir? Ni ban san shi ba.
Kai kana nufin ka ce mai ka san Ali Tahir ba?
Ban san shi ba.
To ka san shi ko baka san shi ba, abin da nake so da kai.
Kamar ka sani ko ma waye su, kamfani fa ya riga ya yanke alaƙar hulɗa da su.
To me kake magana wani kamfani? Waye kamfani? Su waye kamfani? Tell me me kamfani, waye kamfani? In ba mu ne kamfani ba. Kai, bari ka jin gaya maka. Umarni na bayar a mayar musu da lasinsu. A mayar musu da lasisin su.
Gaskiya baran gaya maka. Ba wani umarni da ni za ka bani. Umarni in har za a bani sai dai face manajan darakta. Alhaji Adamu shi ne kaɗai zai bani umarni in bi, amma ba kai ba.
Allah hakimu. To bari ka ji in gaya maka. Ko shi Adamun bai isa ba ni umarni ba, sai dai ni in ba shi umarni. Wani Adamu kake magana? Waye Adamu?
Kaga da Allah, ni ina da ayyuka, akwai files gabana da yawa na aiki. Ban gama saboda taso don me za ka gaya mu? Na ɗauka ma magana za mu yi mai ma'ana, amma wannan magana da Allah bana cikin ta.
Kai, kakkai ma rashin kunya, ni ma ɗan tasha ne, zan iya kwaɓewa in narke ka a nan gurin wallahi tallahi. Zan iya ma duka.
Wannan kai tasha ba, ni ba faɗa na zo yi ba, aiki na zo yi, sai an jima.
Kai, to bari ka jin gaya ma, ko kana so ko ba ka so.
Ba abin da ban ji Allah. Da Allah gafara.
Billahi azimu sai an ci gaba da ba su kaya. Yan iska kawai an tara su wa'annan mutanen 'ya'yan talakawa sun ga ruwan dukiya suna gani kamar tasu ce. Laifin wannan Adamun ne, zan karɓi kamfani, za su gani, zan karɓi kamfani.
A wala gaskiya ban ji daɗi ba abin da ka yi tsakaninka da 'yan uwanka. Wannan ba daidai ba ne, ba kuma zama ne na amana ba.
Alhaji, ni ne zan gaya maka ban ji daɗin abin da kai mun ba tsakanina ni da 'yan uwana, ka zo ka ce wai kai ne wai baka ji daɗin abin da na yi maka ba.
Mene ma to?
Ya za a yi mu yi ciniki ni da kai, ka zagaya ka zo ka faɗa 'yan uwana? Ai wannan abin zai kawo matsala tsakanina ni da su ai.
Alhamdulillahi, abin da muka yi da kai ne baka faɗe shi daidai ka gaya 'yan uwanka ba, shi yasa na bayyana musu gaskiyar yadda lamari ya faru.
Wallahi Alhaji, ni da na san cewan za mu yi cinikin nan da kai ka zo ka zagaya ka faɗa 'yan uwana, wallahi da ban sayar maka filin nan ba.
Awalu, sai me kuma? Yanzu ma idan da kuɗin aje a kawo mini, in je in sai wani, kai kuma ka sayarwa da duk wanda za ka sayarwa. Ai gaskiya a bayyane take, ƙarya ma haka take a bayyane. Me za a ɓoye wannan? Ciniki ne fa.
Ni dama ai ba wani abu ba ne, kawai dai na zo in faɗa ma ne ni abin da kamun ban ji daɗin shi ba. Ban ji daɗin abin ba wallahi gaba ɗaya.
Ai ba za ka ji daɗi ba, tunda kai ya girgirbau ne.
Ranka ya daɗe, akwai fa abin da ke shirin faruwa cikin wannan kamfanin, kuma zai zama mana babban matsala gagaruma.
Matsala wace irin matsala?
Uncle Kabiru.
Na san da wannan matsalar. Amma me ya faru?
Uncle Kabiru ya kira ni cikin fushi a ofis ɗinsa. Ya nuna min yana so a ci gaba da hulɗa da su Alhaji Tahir.
Bayan ya faɗa maka, kai kuma me ka ce masa?
Eh to ranka ya daɗe, abin da na gaya masa cewa gaskiya banda izinin da zan iya ci gaba da hulɗa da su, idan har yana buƙata a ci gaba da hulɗa da su, to sai dai zo ya same ka ku yi magana, kuka yi magana abin da kuka yanke, za ka sanar da ni, in ya so sai a ci gaba.
Ka ba shi amsa da ta dace. Wannan shine abin da ya dace da shi.
To ai ni ranka ya daɗe abin da yake bani mamaki, ya aka yi Uncle Kabiru ya san su Alhaji Tahir bayan duba da lokacin da muke harkar kasuwancinmu da su, aka dakatar da shi kasuwancinmu da su, ba ma ya ƙasar, yana wata ƙasa daban. Ya aka kuma ya samu alaƙa da su?
Ina zargin ba shi ya neme su ba, su suka neme shi saboda suna neman hanyar da za su bi wajen ganin sun dawo sun ci gaba da hulɗa da mu, wajen ganin an ci gaba da ba su kaya.
Ke? Ke? Ni ma hakan nake zargi. Domin tun lokacin da muka yanke hulɗar alaƙa da su, suke neman hanyoyin da za su ga sun dawo domin a ci gaba da hulɗar su.
Ba zai yiwu ba. Ba za mu taɓa barin wata hanya da za su dawo su ci gaba da hulɗa a kamfanin nan ba.
Ranka ya daɗe. Ai sun riga sun samu. Sai dai mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai ta yadda za mu daƙile wannan abu.
Ka ƙyale shi, ka rabu da su. Su je su yi ta hargagensu, musamman shi Uncle Kabir ɗin.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Gaskiya Ina fa jin tsoron wannan abu.
To tsoron me kake ji?
Ranka ya daɗe. Dole ne tsoron raina. Kuma tsoron da nake ji tsoron Uncle Kabir da su Alhaji Tahir. Duba da irin abin da suke ƙoƙarin shiryawa in har ta kasance gaskiya ne.
Manaja, mun dogara da Allah. Don haka zai iya mana insha Allah.
Shikenan, ka gama magana tunda ka gama haka. Allah shine komai.
Kuma lillahi wahidil qahhar.
Gaskiya ne.
To Allah ya dafa mana.
Amin, ranka ya daɗe.
Eh.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Na je ofis.
Mai fahimta ba zai bi jidali ba. Mai riƙon gaba ba za ya ɗauki riba ba. Ko yana
Kabir, hanya da muka ɗora ka ita ce hanyar da za ka bi ka tsaya da ƙafafuwanka, wanda kai ya kamata ce ka mallaki wannan beta rice, ba wannan yaron Adamu ba. Amma ka tsaya sai nuku-nuku kake, kana neman umarni a wajen yaro ƙarami.
Kabir, ita dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Wannan damar da ka samu, kar ka saki da tafi haka, ka daure ka yi amfani da ita don ka samu babban matsayi, to sai ka zama babban mutum.
Na san hanyar, amma akwai lokaci, ba yanzu ba.
Me kake cewa? Wani lokaci? Yanzu ne lokaci. Don ba mu da lokaci da ni da kai. Wannan shi ne lokacin da ya fi dacewa ka aiwatar da abin da ya kamata ka aiwatar.
Kabir, ba sai mun ƙara mai da hannun agogo baya ba. Ina labarin kofi da na yi maka? Ka san ka kau da shi daga hanya ne ka samu inda za ka bi. Ka bar shi a inda yake, hanya ka ta toshe.
Kau da kofi abu ne mai sauƙi, amma kau da babban mutum irin Adamu abu ne da yake buƙatar lokaci da kuma tunani.
Da lokacin da tunanin duk suna wajenka.
Kabir, mun sauke nauyin da ke kanmu, mun gaya maka gaskiya. Idan ka ga dama ka shigo cikin arziki a dama da kai, in kuma ka so sai ka tsaya inda kake.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ya alhajin Allah. Motar ce ta ƙara ba da problem.
Gurinka na zo.
Wurina kuma? Wallahi saura kiris in fita. Kawai na ga gifta haka na rugo da gudu. Wallahi da yanzu ba ka same ni ba.
Ai ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Ko da ban same ka yau ba, dole gobe zan dawo.
To lafiya Alhaji.
Ina dalar nan da na baka?
Eh wallahi na canjar da ita, yaron da na tura, wani garan yaro na tura ma aka yi mai kantawaye. 150,000 suka ba mu, muka ɗan yi 'yan buƙatu, muka ɗan kakkashe ni da yara na. Dama muna cikin yunwa da talauci.
Yanzu idan ka samu dala 1,000 ba.
A?
Ka san nawa ce?
Dala 1,000. Miliyan 1 kenan.
Ba miliyan 1 ba ce. 1,700,000. Yanzu abin da nake ƙoƙarin yi, ina so in baka dala 10,000. How will you feel idan ka samu dala 10,000?
Dala 10,000 za ka bani?
Of course, yes.
Dala 10,000? Alhaji, da Allah ka daina wasa. Da gaske za ka bani dala 10,000?
Ba wasa nake maka ba, da gaske nake. Zan baka dala 10,000, kimanin naira miliyan 18. I know it's money. Nema alƙawari ni da kaina zan ɗauka in baka, kai ma ka zama mutum.
Ba a banza ba. Alhaji, me kake so in baka?
Akwai wani abu da kake so in maka, me kake so in maka?
Tabbas akwai, kuma na san za ka iya.
To faɗa abin da kake so, wallahi ko menene sai ne maka. Ko menene, na rantse da Allah.
Kwantar da hankalinka. Ina tare, za ka ji shi.
Kaga haɗuwa arziki?
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali.
Miliyan 4, miliyan 4, miliyan 4, miliyan 12. Kai.
Assalamu alaikum. Ah, Ya Awal.
Amin wa alaikum. Na'am.
Ashe kana gida?
Wallahi ina gida.
To ga balance ɗin nan.
To. 5,000 na gani, Sani.
Eh.
Ha, yanzu Sani da 5,000 ɗin ne zaka biya miliyan 6?
To idan aka yi haƙuri ai kamar yau ne.
Kaga, ni fa wannan harka in fa ba za ka iya ba, sai ma in canja wani mai Adaidaita Sahu wallahi. Ya haka da 5,000 5 miliyan 6? Wannan wani irin abu ne haka?
Yawwa, kaga Awwal, ɗan zo muna so mu ganka a waje.
Kai, waye ya baka izinin shigowa gidan mutane ko sallama babu? Da Allah ka fita daga gidan nan ko in bubbuge ka.
A to ba zan fita ba, ko za ka zo ka fita da ni ne?
Kai, ya ina cewa ka fita kana kai?
Ya Je ka, zan zo in same ka.
Ka gane? Ka shiga taitayinka, in ba haka ba za mu sassaita ma.
Shikenan, rabu.
Kana jin mutum shi waye wannan zai dinga gaggaya maka irin magana irin wannan? Ko mu muna gaya maka magana irin wannan ba lallabawa muke yi ba.
Kaga yaran nan yan mining ne, sai a hankali, ka gane ai. Ya haƙuri, bari in same shi.
Take na mai mutunci ne haka.
Ha?
To.
Kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ɗanladi, dan Allah me ya kawo ku ƙofar gidanmu? Me kuka zo yi? Kun ce in ba ku kuɗi, na ba ku kuɗi. Wai me kuke so da ni ne dan Allah?
Jimana, ya muka ji kana ta ɗaga mana murya ne? Ko so kake yan uwanka su ji mu ne?
Ni ban da matsala da 'yan uwana, ku ne matsala ta a faɗin duniyar nan.
Kaga ciyamu, gaba ɗaya kuɗin da ka ba mu mun kashe su. Ba mu da ragowar ko sisi.
Ban gane kuɗin da na baku kun kashe ba. Yanzu kuna nufin miliyan 5 da na baku kun kashe shi a cikin kwana 3?
Ka san a yanwace muke, tunda muke ba mu taɓa riƙe naira 50,000 ba. Kana ba mu waɗannan kuɗin muka je muka yi buƙatun da ke gaban mu.
To me kuka yi da shi?
Eh to, ni dai kango na siya, kuɗin ma ba su cika ba, zan cika masa naira 800,000.
Ni ko da kake gani ƙauyen mu ƙofa na je na siya dabbobi. Yanzu haka ma kuɗin abincin da za a ba su ne ake jira in kawo.
Shi yasa muka zo wajenka, ka ɗan ƙara mana ko da naira miliyan 5 mu je mu kashe matsalolin da ke gaban mu.
Kai Ɗanladi, na rantse da girman Allah ba ku isa ba. Ni hauka nake yi? Mahaukaci kuka ɗauke ni? In ƙara muku miliyan 5? A ina zan samu kuɗin? Hauka ake yi?
Kaga ciyamu, in baka shawara.
Ba na son shawararka. Ba na son shawararka. Kun ga na rantse da Allah daga yau in kuka ƙara zuwa anguwanmu nan, wallahi duk abin da na muku kuka janyo kanku. Ba zai yi ba. Ka san Allah? Kai?
Kaga ciyamu, ka daina ɗaɗɗaga muryarka yanzu idan ƴan uwanka suka ji kai ne a ruwa fa.
To ayi ko ma menene ayi? Dan Allah mu je ƙofar gidan namu. Mu je, ko kuke jin tsoron su. An gaya muku tsoron ku nake ji, ku zo mu je ƙofar gidan ma ai ko ma menene mu je, mu tafi.
Yaya Awal, wai me yake faruwa tsakaninka da yaran nan?
Ka faɗa mishi mana, baka ji tambayar ka yake yi ba.
Ni ba komai tsakanina da su.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Eh, muna na a gurin. A shirye muke, ranka shi daɗe.
Kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Ka ji mai gida mai ce mun shirya?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na ce masa mun shirya, a shirye muke.
Ƙwarai kuma sha.
Tashi nan ya fito, tashi mashin ɗin. Tashi, tashi, tashi mashin ɗin. Mu je, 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 mu je mana. Dalla mu je. To ai kana gani zai mu je da Allah. Wai me yasa a haka sarki ba? Wai me haka dan Allah da Annabi? Kana kallon zai mana nisa ba da Allah.
Mutuwa yake fa.
Wani irin dala ka tashe shi da Allah.
Mutuwa yake fa.
Ka tashe shi mu tafi da Allah. Idan wannan mutumin ya gudu ko idan ba sai ranka ya ɓaci ba, Allah ya tsira. Allah Kana kallo, kana kallo. Dalla ka buga mana. Kai, kai, kai. Ka gani ko? Ka gani ko shine yake kiran mu, ka gani?
Iyalina take na mai
Lauran shi daɗe. An samu matsala.
What? Wace irin matsala aka samu, Barde? Kana nufin ka ce ya tsere muku? Eh? To me kuke jira ba za ku ci gaba da binsa ba?
Wannan shashashan ne sarki, wannan shashashan ne ba problem. Babur din ya mutu. Ya haƙuri sai next time Alhaji.
Wanne irin next time kake magana? A cikin tsarin mu an gaya maka akwai next time? A cikin tsarin mu ce mu an gaya muku akwai next time? Ba wani maganar next time. Kana ji, ku bi shi ku je ku kaddamar masa, ku tabbatar cewa kun yi abin da ya kamata.
Shikenan ranka shi daɗe, shikenan. Mu je malam da Allah, mu je da Allah, tura, tura mu je. Mu je in tura ka, mu je hau, hau in tura ka, hau, hau in tura ka mu je.
Kabiru. Malam Kabiru.
Na'am.
Ya ga ka nan kai kaɗai a tsaye kwal?
Na fito ne zan ɗauki motata.
Wato, ka tashi kenan kai ma. Ai yanzu ma yalla bai na ga tun ɗazu ɗazu nan shi ma ya fita ya tafi. Ni ma na ce bari an fito tun da lokaci yayi, ɗauki mota ta wuce gida.
Eh, ya tafi ai.
To madalla. Sai an jima, sai gobe.
Ok, sai an jima.
Madalla.
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba, ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yi aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.